Hudubar mu tana magana akan garibanci wannan wata da falalarsa da lokacinsa. A hudubar ta buɗe da gode mashi Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya fifita lokutan watan Ramadan akan, wato ya fifita watan Ramadan akan sauran watanni, ya kuma fifita zamanin Ramadan akan sauran zamumnuka. Ya saukar da littafin Alkur'ani wanda ya zamanto shiriya da bayani da kuma rarrabewa tsakanin abin da ya shafi gaskiya da kuma ƙarya. Muna gode mashi Allah, tsarki ya tabbata gare shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Nan kuma muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya keɓance Ramadana da abin da ke bai keɓance sauran watanni ba. Ya keɓance Ramadana na daga salloli da karatun Alƙur'ani da sadaka da biyayya da kyautatawa. Allah kai tsira a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa waɗanda suke tsarkakakku, waɗanda suka zaɓi yardar Ubangiji akan sha'awar rayuwar kansu da kansu, suka fice daga cikin wannan duniya suna masu samun lada, kuma suka fita a wannan duniya a bisa ayyukan suka zamanto abin godiya. Tsira da aminci ya tabbata ga annabi tare da sahabbansa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, nemi ku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah ita ce matattara da ta tattaro dukkan alhairai gaba ɗaya. Ku sanya tsakaninku da tsakanin Ubangijinku abin da zai kare ku daga barin shiga wuta ta hanyar aikata umarnin da Allah ya umurce ku cikin littafinsa da kuma hannuwa daga abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane ku da shi. Allah ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan kuma ya halitta daga jikin wannan rai ɗin matar wannan rai ɗin, sannan ya watsa a cikinsu maza da kuma mata. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wanda kuke roƙonsa buƙatunku, ku ji tsoron yanke zumuncin da ke tsakaninku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance a kan ku mai saurare ne. Sa'annan ku sani ya ku bayin Allah, lalle Allah Ubangijinmu tsarki ya tabbata gare shi, ya yi mana baiwa da yawa da wannan ibada wacce take mai girma, ya ba mu zamani wanda yake mai girman gaske domin ya ruɓanya lada na ayyukan ɗa'a da ake masa a ciki. Daga cikin waɗannan lokuta da Allah ya bayar masu fifiko akwai watan Ramadana mai albarka wanda ya sauka akan bayin Allah. Wata ne wanda yake mai girma mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikinsa wasu irin ayyuka daban-daban da wasu falala iri daban-daban wanda Allah ya saka domin bayinsa su rabauta, sannan ya keɓance su da su kansu da kuma watan da littafin da ya ba su akan sauran dukkan annabawa da suka gabata da al'ummomin da suka gabata da littattafan da suka sauka a baya suka gabata, da hanyoyi wadda ya keɓance su iri daban-daban da falala, kamar yadda ya ambata ya ce watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, kuma shiriya ce ga mutane, bayani ne na hujjoji da dalilai waɗanda suka zamanto shiriya da rarrabewa akan abin da ya shafi ƙarya da kuma gaskiya. Ku yi gaggawa ya ku bayin Allah domin ku rabauta ga wannan wata da yake canza halayyar mutane, domin mu kyautata rayukanmu da kanmu, kuma domin mu tabbatar mu tarbiyyantar da rayukanmu da kanmu, sa'annan kuma mu canza daga munanan al'adu zuwa ga al'adu waɗanda suke kyawawa. Domin ai matuƙar shi azumi shine ɗan adam yayi ƙoƙari ya yaƙi ransa da kyautata ta da kuma gyara ta da ƙaƙƙarfar niyya wata ke jaddada aiki akan hanyar kyautatuwar rayuwarsa ta wannan duniya da kuma ta lahira. Ubangiji yana cewa ya ku masu imani, na wajabta akan ku yin azumin Ramadan kamar yadda na wajabta shi akan waɗanda suke kafin ku, domin hakan zai ba ku jin tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, lalle ne ku yi gaggawa zuwa ga rabauta da cin nasara da kwasar ganima a wannan wata mai caccanza halin mutane, domin mu kyautata zukatanmu kuma mu zamanto cewa mun saki zukatanmu daga duk wasu cututtuka na ƙiyayya da sauransu a cikin wannan wata mai girma. A cikin watan Ramadan ne zukata suke kyautatuwa daga hasadar da take ciki, daga kuma riko a cikin zuciya, da gaba da ƙiyayya da gishu da ake ciki, da ha'inci da sauran wasu al'amura. Kuma zukata sukan kuɓuta daga rowa da mugunta da ƙiyayya da ƙaurace ma juna da yanke ma juna, domin rayuka ɗin su koma zuwa ga asalin yadda aka halicce su na haƙiƙa. Dan tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa watan Ramadan azumi, wato ka azumci watan Ramadan, wata ne wanda yake buƙatar haƙuri, sa'annan kuma ka biyar da Wasu azumzufa cikin sauran watanni, wato kenan kowane wata kana azumtar azumi uku a cikinsa, ko dai 13, ko dai 14, ko dai 15, ko kuma kana iya zaɓin dukkan kowace goma kai azumi guda ɗaya a ciki. Ku ribanci wannan lokaci mai albarka, domin dama ce wacce idan ta kubce ba za ta take dawowa ba. Ya ku bayin Allah, lalle ne mu yi gaggawa zuwa ga rabauta, zuwa ga wannan wata mai canza ɗabi'un mutane, mai gyara halayyar mutane, domin mu kyautata harsunanmu kuma mu tsarkake harsunanmu, domin harsunanmu su ne mafiya hatsari, mafiya gaba da tafi hatsari a cikin jikin ɗan adam. Ga ta dai harshe wani ‘yar gaba ce ƙarama idan ka kalle ta, amma hatsarin ta yana da girma. Da azumi ne kadai Allah yake tsare harshen ɗan adam daga faɗan wasu maganganu na ƙarya, da kuma kuɓuta daga aiki da aikata aikin ƙarya, sannan da kuɓuta daga abubuwan da suka shafi wargi da wasanni da kuma ayyukan ɓarna, sannan kuɓuta daga la'antar mutane, sannan kuɓuta daga faɗan maganganun batsa, sannan kuɓuta daga abin da ya shafi ƙarairayi, daga annamimanci da giba da dai sauran waɗansu abubuwa munana. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk bai bar maganar ƙarya ba da yin aiki da ita, to Allah bai da buƙatar ya bar abincinsa ko kuma abin shansa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa azumi dai ba ya taƙaita ne daga barin ci da sha ba. Abinda ake kira azumi shine kuɓuta daga dukkan wasu munanan halayya da jima'i da saduwa da mata da wasu abubuwa munana. Domin ma har manzo Allah yana cewa idan wani ya zage ka ko ya jahilci akan ka, ka ce masa kai mai azumi ne, kai mai azumi ne. Hakanan kuma sauran dukkan gabanka ake da buƙatar kyautatuwarsu a cikin wannan wata mai alfarma da sauran dukkan ayyuka nagartattu da zaka aikata. A wannan hali ne ɗan adam yake samun kyautattuwar rayuwa da canzuwar halayyarsa daga ƙasƙantun halayya zuwa manya-manyan halayya waɗanda suke da falala. Wannan ya tabbata ne ga wanda ya gaskata watan, ya kuma gaskata mahaliccinsa da irin dokokin da shi mahaliccin ya saka masa cikin wannan azumi, ya gaskata Allah cikin abin da yake aikatawa. Ya ku bayin Allah, ku yi gaggawa zuwa ga samun ganimar wannan wata da yake caccanza mutane. Ku ci gaba da dogewa akan gaskiya, kuma ku ciccize akan gaskiya ɗin da muƙamuƙanku ko kuma da fiƙoƙinku, har sai kun koma fadar Ubangiji tabaraka wa ta'ala wajen aikata aiki nagartattu. Sannan kuma ku bar abubuwan da za su zamanto rayukanku suna so na saɓon Allah, na daga wargi, na daga wasa, na daga son zuciya. Wannan yana daidai da halayyar ɗan adam ne, baya jawo masa wato wata daraja. Ya ku bayin Allah, ku yi gaggawa zuwa ga rabauta da irin wannan wata da yake canza halayyar mutane ta hanyar komawa zuwa ga Allah, komawar mabukaci wanda yake neman agajin Ubangiji, yake mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah shine kadai mai ba da agajin, kuma Allah shine kadai wanda ake neman agajinsa, kuma shine kadai wanda idan an kira shi ake amsawa. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya umurce ku cikin littafinsa wato wanda ya saukar. Ina cewa lalle Allah da mala'iku suna salati wa manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ya ku masu imani, ku yi salati wa annabi sallallahu alaihi wa sallama tare da sallamawa da miƙa wuya. Allah kai tsira a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa kamar yadda kai tsira ga Annabi Ibrahim da mutanensa. Allah kai albarka ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa. Domin Allah kai abin yabo ne, kuma Allah kai abin jinjina ne, kuma Allah kai abin godiya ne. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka halakar da waɗanda suke maƙiyanmu, maƙiyan addinin ka ya Allah, ya mai rinjaye, ya mai tilastawa, ya rayayye, ya wanda yake dawwamamme kuma tsayayye. Allah ka taimake mu akan azumtar wannan wata mai alfarma. Allah ka taimake mu akan azumtar wunin wannan wata din mai alfarma. Allah ka taimake mu akan tsayuwa cikin dare a wannan wata din. Allah ka taimake mu da karatun littafin ka ya ubangijin talikai, ya wanda ya yi ma duniya rahama, ya wanda zai yi wa bayin Allah nagartattu a lahira rahama. Ya Allah, muna roƙonka ka sa rahamarka ta lulluɓe mu cikin wannan wata din. Ya Allah, kai ne mai afuwa, ya Allah, kai ne mai karamci, ya Allah, kai ne mai gafara, ya Allah, kai ne mai rangwame. Kana son masu yin rangwame, kai afuwa a gare mu ya Allah. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu rabauta a cikin wannan wata mai alfarma. Allah, ka yanta wuyayenmu daga barin wutar jahannama cikin wannan wata mai alfarma. Ya Allah, ka cika mana hasken ni'imarka na wannan wata din a gare mu ya Allah.
Ubangiji, ka girmama mu cikin wannan wata mai alfarma da lafiya da kuma ingancin ta tafiya din da kuma biyayya ga addininka da iyalanmu duka, ya Allah. Ubangiji, ka taimake mu, ya Ubangijin talikai, a bisa tsayuwar dare cikin wannan wata din. Muna masu imani gare ka, muna masu neman lada a gare ka. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za su tuna ka da yawa. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu gode ni arzikinka da ni'imarka, ya Allah, a gare mu. Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo wanda yake mai kyau a lahira, ka tseratar da mu wato azabar wuta. Allah, muna roƙonka ka sanya aminci da zaman lafiya a wannan jiha ta Gombe, sa'annan da Najeriya gaba ɗaya, ya Ubangijin talikai. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.